Su ɗin 'ya'yan manya ne, Abbas, Kabiru da kuma Yakubu. Su ne waɗanda suka yi amfani da wata yarinya, ba su san cewa aljana ba ce. Kusan kullum sai sun yi lalata da ita, duk ba su san cewa aljana ba ce. Bari mu shiga da ku cikin tatsuniyar tamu kai tsaye. Duk cikinsu Abbas ya fi su rashin ji, saboda shi dama Abbas babansa sarki ne a cikin wannan gari. Garin yana yammacin Afirka. Su kuma shauran Yakubu da kuma ɗayan su 'ya'yan masu kuɗi ne, saboda haka ne ya sa suke abin da suka dama a cikin wannan gari. Sun addabi gaba ɗaya 'yan matan da suke cikin wannan gari, saboda dukkan wani abu da za su aikata iyayensu ba sa bari ko da wani hukunci ya biyo ta kansu, saboda dama su ne masu faɗa a ji a cikin wannan gari. Wannan dalili ne ya sa duk wani abu da za su yi kwata-kwata ba sa shakka kuma sannan ba sa tsoro. A cikin wannan rayuwa da suke gudanarwa babu wani wanda yake kwaɓar su, kuma babu wani wanda zai faɗa musu gaskiya su bi. Ko da an yi yunƙurin faɗa musu gaskiya to ba za su ɗauka ba, saboda idan har ka zo faɗa musu gaskiya ma za su iya yin rigima da kai ko kuma su sa a ɓatar da kai ko kuma a kashe ka. Kowa yana tsoron ya takale su ya faɗa musu gaskiya. Yawanci abokanansu da suka tashi tare na kirki duk sun watsar da su, kowa ya kama abin da zai yi. Su kuma su su uku kullum kansu ɗaya suna nan a haɗe. Wannan dalili ne ya sa suka shiga wani cikin ha'ula'i. Suke zuwa suke amfani da wata yarinya a bayan gari ba su san cewa aljana ba ce. Sanda suka fara haɗuwa da ita a cikin gari ne, a lokacin kasuwar garin tana ci. A lokacin Yakub ne ya fara ganinta, sai ya sanarwa da Abbas. Abbas tun da ya ganta ya yi yunƙurin sanarwa da ɗan uwansa, wato cikon na ukun. Ko da yaushe duk inda ta yi suna binta a cikin wannan kasuwa. Idan har ta yi siyayya to ba ta biyan kuɗin, su suke biya. Duk ba su san da wa suke taɗi ba kuma ba su san cewa ga wacce suke bi ba. Ta gama siyayyarta ta juya zuwa gidanta inda za ta koma. Maimakon ta shiga cikin gari sai ta yi bayan gari. Duk da haka suna binta ba su tsaya ba. Ga su dai kana ganin su ka ga 'ya'yan manya ne. Haka ta ja su bayan gari cikin wasu 'yan gonakai. Suka ringa tafiya, suka ringa tafiya har aka zo gurin wata 'yar bukka. Sai suke tambayar ta, ke da wane ne a nan gurin? Sai take faɗa musu cewa ita kaɗai take rayuwarta. Idan su masu hankali ne tun a nan ya kamata su ɗau haske. Amma su wani confidence suka samu cewa ai sun samu dama. Ga ta ba ta da kowa, ba ta da iyaye, ita kaɗai take rayuwarta, mace mai kyau kamar wannan. Ba su san cewa da aljana suke taɗi ba. Ta yi shiga mai kyau saboda tun da ta shigo kasuwar ba macen da ta kai ta kyau. Haka suka sasanto ta suka ce su fa ba soyayya suka zo yi gurinta ba, ba kuma wai son ta suke yi ba. Kawai in dai za ta ringa ba su abin da suke buƙata a gurinta to za ta zauna cikin lafiya kuma sannan za ta samu abinci har da 'yan kuɗaɗe. Ta nuna musu gaskiya, ta yi musu nasiha amma suka ƙi ɗauka. Ta ba su haɗin kai ta ce to shi kenan ba matsala. Kullum a kwana a tashi, kullum a kwana a tashi sai su zo su ringa yin lalata da ita. Duk ba su san da wa suke yin lalata ba. Wata rana kawai maimakon a ce ta ɗauki ciki sai Yakubu ya ɗau ciki. Duka su ukun babu wani wanda bai ɗauki ciki ba, maimakon a ce sun yi mata ciki amma cikin ne ya dawo kansu. To fa ga shi gaba ɗaya hankalin gari ya tashi. Duk inda aka je aka yi test aka yi awo sai a tabbatar da cewa suna ɗauke da juna biyu kuma yanzu haka ya kai wata 4. Saboda haka a jira su haihu ko kuma dai a yi musu aiki a cire wannan ciki. Ga shi kuma in an zo za a yi musu aiki sai kayan aikin su ƙi amfani. Dole cikin sai an haihu. Tashin hankali, gari ya ɗinke har da ɗan sarki. Aka rasa ya za a yi a yi maganin abin. Ga shi in aka ba su magani su sha cikin ƙara girma yake. An rasa ya za a yi, an shiga ƙauyen maƙota, an je an tattambayo manya-manyan malamai da manya-manyan bokaye da likitoci an zo an haɗa kansu sun kasa yin maganin abin. Aka sa su a gaba aka tambaye su me ya faru. An san su da biye-biyen mata kuma sannan an san halinsu, amma duk wanda ya kawo ƙararsu ba a ɗaukan mataki a kai, sai dai kai wancan ma idan ba ka da gata abin ya faru a kanka. Sannan aka sa su a gaba da ɗan sarki da kuma 'ya'yan masu kuɗin da suke cikin wannan garin. Aka tambaye su su faɗi gaskiya, idan ba haka ba kuma za su kasance a cikin wahala. Sannan suka fara kawo labari tiryan-tiryan yadda suka yi suka haɗu da ita a cikin kasuwa, gidanta a bayan gari, ita kaɗai take rayuwarta, waye da waye, waye da waye. Tun daga nan wanda daga ciki babban malami ya ce an samu matsala. Irin wannan idan har ta faru to tabbas ba ɗan adam ba ne ba. Suna amfani ne da wata aljana.
Kuma sannan a je gidanta a duba. Ana zuwa aka tarar da ita a cikin wannan gidan. Suna cikin yi mata tambaya, "Ke wace ce ke? Me haɗinki da 'ya'yanmu da har za ki musu wannan mugun abu? Magana ake miki fa." Ta ƙi juyowa. Can sarki da ya fusata yana zuwa tana juyowa a fusace. Kai ka ga fuskarta, wata muguwar aljana ce. Sannan sarki ya yi ƙoƙarin yin magana da ita, amma ta ƙi ta ba shi hankali, saboda honin take yi wa sarki idan har bai bar gurin nan ba, to duk abin da ya faru da shi, shi ya siya. Sannan sarki ya ce, "Mu ba mun zo yin faɗa ba ne da ke, don Allah ki faɗa mana garin ya haka ta faru." Ta ce sai da ta yi musu honin, ta yi musu kashedi a kan cewa ita ba mutuniyar banza ba ce, amma suka ƙi, har suke min barazana kan cewa idan har ban ba su haɗin kai ba, to ba zan samu lafiya ba, kuma sannan ba zan samu kwanciyar hankali ba a cikin wannan wurin da nake rayuwata ni kaɗai. Me haɗina da su da za su zo su neme ni da lalata? An gaya musu cewa ni mutuniyar banza ce, to wannan shine sakamakon su, kuma ba za su taɓa warkewa ba. Don haka ku tashi ku bar gurin nan. Dole sai sun haihu, kuma sai sun haifi 'ya'ya, kuma duk cikinsu kowa yana ɗauke da juna biyu. Sarki ya ce, "Kin taɓa ji namiji ya haihu?" Ta ce, "To za a fara a kansu. Idan har ba ku tashi kun bar gurin nan ba, to duk abin da ya faru da ku, ku kuka siya." Sai wani malami ya zo ya samu sarki ya ce, "Wannan kawai a koma gida, in ya so mu sai mu dawo daga baya mu sasanta mu yi magana a kai." Sarki ya ce, "To shi kenan, mu bari mu je gida, amma don Allah ki yanke shawara akan abin da yake faruwa da 'ya'yanmu. Don Allah don Annabi kar ki zubar mana da mutunci a kanmu a garinmu a fara cewa maza sun fara haihuwa." Sannan suka tashi suka tafi. Washe gari wayannan manya-manyan malamai da kuma bokaye suka zo gurinta, suka zagaye ta suna mata hayaƙi. Ta fito a fusace, tana fitowa a siffarta ta asali, wata muguwar dodonniyar aljana ce. Suke yi mata bayani kan cewa idan har bata je ta zubar da wannan cikin ba, to tabbas za a samu matsala. Ta ce ita kuma ba za ta yi ba, dole sai wayannan mazan sun haihu. Wannan shine darasi da dukkan wani namiji da yake cikin wannan gari, musamman mai mugun hali. Suka yi mata barazanar idan har ba ta bi umarni ba, to tabbas za su kama ta su sa ta a kwalba har na tsawon har abada, ko kuma su ƙona ta gaba ɗaya. Ta ce, "Duk abin da za ku yi min ku min, amma tabbas sai wayannan maza guda ukun nan sun haihu. Me isa suka so ni suke min irin abubuwan da ni ba na jin daɗi? Ni ba mutuniyar banza ba ce ba a cikin aljanu ma, amma duk da haka sai da suka takura suka ringa amfani da ni. Wannan shine hukuncinsu." Sannan aka dawo aka faɗa wa sarki. Sarki ya ce a ƙara zuwa dai a ba ta haƙuri, ta nemi duk abin da take so za a yi mata. Sannan ta zo ta ce wa sarki, sannan aka dawo aka ƙara tambayar ta, ta ce to shi kenan, abubuwan da take so guda biyu ne kawai, in dai aka yi mata to tabbas za su samu sauƙi. Sai aka ce to shi kenan, ta faɗi menene. Ta ce na farko tana so a maida ta can garinsu, laifi ta yi aka kore ta daga duniya aljanu can yankin ɗan tsandal. Sannan na biyu, a je a samu sarkin aljanu Ƙuruƙudus Sadis a ba shi haƙuri, in dai haka ta faru to za ta yi maganin abin. Sarki ya ce to ta yaya za a yi mai magana da sarkin aljanu, mu da ba mu san garin ba, ba mu san a inda yake ba? Ta ce akwai kalmomin da ake faɗa a shiga ɗaki a kira shi a yi magana da shi, saboda duk duniya ya fi jin maganar bil'adama fiye da kowa, saboda shi zaman lafiya yake buƙata a tsakanin aljanu da kuma mutane. Sarki ya ce to shi kenan, a faɗi wa'innan kalmomi. Ta karanto wa sarki wa'innan kalmomi, sannan sarki ya shiga cikin ɗaki ya furta wa'innan kalmomi masu suna Ƙurƙudus Sadis, Ƙurƙudus Sadis, Ƙurƙudus Sadis sau uku. Kawai sai sarkin aljanu ya bayyana. Ya ce lafiya, me ke tafe da kai ya kai sarki? Ya ce don Allah don Annabi, gashi gashi ga abin da ya faru, amma don Allah ka yi haƙuri ka maida ta, saboda idan har ka maida ta mu ma 'ya'yanmu za su samu sarki. Sarkin aljanu ya ce to shi kenan, za a haƙura, amma sai kun ba da shanu guda 2,000 saboda za a yi amfani da jininsu, sannan da akuyoyi 500. Sarki ya ce to shi kenan, yanzu ya za a yi a haɗo wa'innan shanu? Sannan sarki suka fara sai da 'yan kadarorinsu suna siyo shanu, suka haɗa da nasu suka ba sarkin aljanu. Sannan sarkin aljanu ya ce to shi kenan, ko yaushe ƙofar komawa garinta a buɗe yake, ita fa aljanar. Sannan aka zo aka bata labari, sannan ta ce to shi kenan, da zarar ta koma dukansu za su samu sauƙi. Aka ce kin yi alƙawari? Ta ce eh. Aikon tana komawa dukansu washe gari sai aka tashi aka ga babu wannan cikin, duk sun samu sauƙi. Eh to wannan shine labarin da ya faru tsakanin waɗannan maza guda uku da suke lalata da aljana, su ba su sani ba saboda mugun son abin duniyarsu da kuma kwaɗayin matansu.